Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na harshen Hausa, wanda muke bibiyar dukkan al'ummar Hausa da al'adun Hausawa na Najeriya da cikin gida da wajen gida, wanda muke kawo muku a wannan tasha mai albarka. Yau cikin yarda Allah da ikonsa mun haratto garin Kano, kuma muna bin ƙofofi na cikin wannan gari na Kano domin mu san tarihinsu, mu san me ma ake nufi da ƙofa. In aka ce ƙofar kaza, ƙofar kaza, wai me ƙofar, me asalin ƙofa, yaya aka yi aka creating ɗin ƙofa a irin waɗannan garuruwa namu na Hausawa na Musulmi. Yanzu insha Allahu mun ziyarto babban bakonmu wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi, kuma mi masa tambayoyin da suka a biyo baya. Ranka yadda, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da al'amura?
Alhamdulillah.
To ga Tilawa TV ta ziyarto ku har gida.
Na'am, masha Allah.
Insha Allah rabbi. A ranka daɗe, da farko masu kallon mu za su so su san cikakken suna da takaitaccen tarihi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko sunana Muhammadu Bello, sarkin ƙofar Kabuga. Muhammadu Bello Hassan. Sarkin ƙofar Kabuga. Kuma tarihi na a taƙaice, ni ɗa ne ga marigayi Sarki Hassan, wanda Allah ya rasuwa akalla ƙasar yau shekara kusan 8 zuwa 9.
Allah gafarta masa.
Amin da Rasulullahi. So na tashi a nan, an haife ni a nan ƙofar Kabuga, na tashi a nan ƙofar Kabuga, na yi karatu tun daga primary har zuwa high institution. Alhamdulillah, kuma alhamdulillah ni ma'aikacin hannu ne. Dan daga bayani wannan aikin na Harkar sarauta ta me ya same Salamu alaikum.
sarauta. ya same ka, na'am. Ita wannan sarauta ta ƙofar Kabuga za mu iya cewa gadonta aka yi kenan.
Gaskiya ne.
Na'am, dama akwai sarautar iyaye da kakanni kuma har ta zo wajen ku.
Zahiri akwai sarautar iyaye da kakanni, akwai sarkin ƙofa na farko Muhammadu Attahiru. Akwai ɗansa Muhammadu Yahaya. Akwai ɗansa Muhammadu Yakubu. Akwai ɗansa Muhammadu Hassan.
Madalla.
Sai kuma ni.
Allah sarki. Na'am.
Muhammadu Bello.
Na'am.
Ɗan Malam Hassan.
Na'am.
Salamu.
Da yawa matasa wanda suka shekara 25 abin da ya ƙasa zuwa 20 zuwa 10 ba su san me ake nufi da ƙofa ba. Wa ita kanta ƙofa, in aka ce yanzu ƙofar Waika, ƙofar Kabuga, ƙofar kaza, ƙofar, wai menene ma asalin me ƙofa ma?
Kamar ƙofar gari ce. Wanda da ainihin yadda aka taso lokacin Turawa da lokacin da ana yaƙe-yaƙe da sauransu kafin a sami 'yancin kai koma yadda ake zaune yanzu a haka.
Da ake yaƙe-yaƙe, Na'am.
So to duk garin da ka je ka da shi, in babban gari ne kamar irin Kano, za ka da shi akwai badala ta kewaye shi.
Wanda ke kewaye gari.
Alhamdulillah. Ko shi wannan gari za ka tadda akwai, yana da mashiga kala-kala, yana da ƙofofi daban-daban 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 daban. To a irin haka ne har aka samu samar da wannan ƙofar Kabuga. Kuma alhamdulillah sarautar ƙofa ainihinta, asalinta, zai yi wuya ka ga mutum rago, sai an samu jajirtacce wanda hasali da sadaukai ake ɗiba.
Na'am, wanda za su bata kariya.
Wanda su bata kariya.
Tunda guri ne mashiga.
Eh, waje ne na mashiga na yaƙi da shauransu. To sannan kuma daga baya Allah ya kawo mana ci gaban da yaƙe-yaƙen ma duk aka daina su, ya zamto ana zaune zaman maslaha ta rayuwa. To sai zamto suna gine ana adana saboda tarihi, wayanda ba su sani ba su taso su sani.
Sani, kamar yanzu ne da muka zo neman sani.
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
Wannan haka yake.
Ina fahimta shine a wancan lokacin ƙofa ce wadda muka sani wadda za a buɗe gari a shiga.
Gaskiya ne.
Wanda za mu iya cewa idan ya zamanto in aka ɓalla ƙofa to an shiga gari, wato an ci gari.
An ci gari. Da ai ƙofar ma cikin ikon Allah ba ta ɓalluwa. Saboda irin mutanen da ake zuba a wajen. Za ka tadda su mutane masu fikira da dabara da hikima kala-kala. Kamar yadda na gaya maka a baya,
sadaukai ake ƙarfafa.
Ƙarfafa a zuba su a wannan waje.
Kun ji dai ma'anar ƙofa, abinda ake nufi da ƙofa da kuma asalin yadda ƙofa ta samu a ƙasar Hausa.
Da kuma dalilin da yasa ake yin ƙofa a ƙasar Hausa. Yanzu nan idan masu kallon mu za su gani bayan mu nan, ita ce asalin ganuwa da ta kewaye ƙofa, kuma nan a hannun hagunmu ga ƙofa nan mashiga kenan. Wannan shine ake nufi da ƙofa, wanda kamar yadda kuka ji sarki ya magana, ƙofa ba a sa rago, ba a sa sususu, sai sadauki. Wanda kamar da kuka sani, ko ƙofa ce ta wani kamfani ko gate na wani guri aka ce an sa masu gadi, ga an sa ƙarfafa wanda za su kula da wannan guri. To a taƙaice dai wannan shine ƙofa a fassarar da sarki ya yi mana ta wannan ƙofa ta Kabuga. A ranka daɗe, idan muka shiga cikin shirin, akwai tambaya da za ta zo game da abin da ya shafi ita wannan ƙofa ta Kabuga ita karan kanta. To a wannan lardi na Kano ko wannan ɓangare, wannan ƙofa ita ce kaɗai ƙofa mashiga, koko akwai wasu irin ƙofofi a wannan lardi irin wannan?
Akwai ƙofofi da dama. Ka ga nan ƙofar Kabuga, gaba akwai Kansakali, akwai Waika, akwai ƙofar Dawanau, akwai ƙofar Ruwa. In ka kewaya baya akwai ƙofar Wambai, akwai ƙofar Mata, akwai ƙofar Nasarawa, akwai ƙofar Rumfa, sannan akwai sabuwar ƙofa, sai ƙofar Na'isa, sai ƙofar Ɗan Agundi. Amin, sai ƙofar Ɗan Agundi, sannan ƙofar Na'isa, sannan ƙofar Famfo, amin, Gadon Ƙaya kai.
Gadon Ƙaya.
Sannan ƙofar Famfo, sai ƙofar Duka Wuya, sai ka kewayo nan Kabuga.
Na'am. So misali wannan gini da muke gani shine asalin asalin ƙofar da aka yi ginin.
Shine Kewayen Kano. Ai da Kanan a kewaye take gaba ɗaya.
Da ganuwa.
Eh, wannan tana ɗaya daga cikin ƙofofin da ake shiga Kano a fita. Wala Allah fatake ne, 'yan kasuwa da shauransu da mayaƙa.
Na'am. Wato ita wannan na lura kamar sauran guraren da za mu je kamar Katsina ko sauran, zaka an ce wannan ita ƙofa ta baƙi ce. Wannan ƙofa ta mutanen gari, ko kuma wannan ƙofa ta mayaƙa ne, wanda a asali an san ita wannan ƙofa dama mayaƙa ne kawai suke binta, ko kuma wannan ƙofa an san mai martaba sarkin garin shine yake binta. To ita wannan ƙofa ta Kabuga ne ko da muke Ita ya wani matsayi take?
Kabuga. To, ƙofa ce wadda alhamdulillah babu abin da za mu ce da Allah. Wannan ƙofar Kabuga ƙofa ce ta kamar misali ka ce bangon yamma.
Na'am, da kowane akwai kusurwa kusurwa ne, akwai gabas, akwai yamma.
Yamma misali da za ka shigo Kano.
Ta yamma.
Eh, wadda ta haɗa da kusurwoyi daban-daban. Kaga ta Katsina za ka shigo nan, Sakkwata
Kwarai. za ka shigo. Na'am. Ok, ita ce ƙofar yamma a taƙaice kenan.
Eh, a taƙaice wannan ita ƙofa ta yamma.
Ranka yadda, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A daga ƙarshe, tunda dama shirin namu mun ɗan ɗauke shi ne saboda yanayin lokutan mu da kuma fa'idarsa, ba mu sani ba ko akwai wani kira da za ka yi musamman ga gwamnatoci da al'umma waɗanda suke da cewa a ƙasa ta yadda za a bunƙasa su irin waɗannan al'adoji namu, ta yadda 'ya'yanmu da jikokinmu da in sun taso, ko da an ce ba gurin, akwai tarihin gurin. Wani kira kake da shi ga hukumomi kan tabbatar da irin waɗannan gurare namu na
To, kira na guda ɗaya ne zuwa biyu. Ɗaya ga hukuma, ɗaya kuma ga matasan mu. Na farko, ƙofar Kabuga, alhamdulillah, ba wai Kano ba, kusan arewacin Najeriya kaf babu unguwar da Allah ya mata baiwa irin ƙofar Kabuga, sakamakon wasu abubuwa da Allah ya ajiye a cikin Eh, kamar ɓangaren makarantu, akwai Northwest, FC, BUK, Polytechnic, Legal da shauran ƙananun makarantu international duk suna ƙunshi a cikin wannan Unguwa ta Kabuga.
A cikin unguwar. wannan unguwa ta Kabuga.
Ka gani zai zamto cewa kenan duk wani ɗan Kabuga wanda bai amfani da wannan damar ba wajen samun ilimi, ina ganin kamar ya bar rayuwar tasa kawai ta tafi a haka.
ya bar abu
Wannan shine kiran da zan yi ga matasa, zage wajen neman ilimi, sana'a da shauransu.
Na'am na'am
Kuma alhamdulillah ana iya bakin gwargwado na shigar da matasan ɓangaren harkar kuma da wannan harkar karatu. Sannan kira na kuma da gwamnati na biyu shine da Allah wayannan ƙofofi da su kansu ainihin gidajen masarautun ƙofofin Ya kamata a waiwaye su, a gaya za a yi a gyara su yadda wannan tarihin kai ya gushe.
Kai ya gushe ƙwarai.
Saboda mafi akasari za ga gidajen kamar an bar su haka, babu gyara.
Asalin gidajen da masarautu.
Asalin gidajen, Tunda ai duk ƙofar da ka sani Akwai gidan sarauta nata na kanta.
Akwai gida.
Wanda wannan gida babu zancen a ce an raba shi gado, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Gidan ne na masarauta.
Na masarauta ne.
Dindindin.
Na'am, na gane.
Wanda yake sarauta a lokacin shine mazaunin wannan gida.
Na'am na'am
To ni kiran da nake da shi a gwamnatance ke saboda bunƙasa al'adun Hausa.
Hausa.
Tunda yau idan aka ce babu wannan gidan, wata na Sarkin ƙofar a wajen sai ka nemi rasa.
Ba tarihi. Sai ka nemi shi Ƙwarai, ba za ka gan shi ba ma gaskiya.
Wannan shine ɗan ƙaramin kiran da zan yi ga gwamnati.
Na.
Yawwa.
To a da mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da aka bamu.
Amin.
Kuma sannan muna ƙara roƙo, idan wasu al'amuran sun taso wanda za mu iya tuntuɓa ku abin kamar yadda kai maganar makarantun da suke cikin wannan unguwa da kuma wasu abubuwa da muke gani za mu iya tuntuɓa ku akan abin da ya shafi ƙofa ɗin, muna fatan za a bamu dama kuma za a bamu haɗin kai.
In Allah ya so yarda, in Allah ya so.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, insha Allahu a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, sai kuma mako na gaba insha Allahu ku biyo mu domin samun wasu shirye-shiryen a wannan tasha tamu mai albarka wadda za mu kawo muku na harshen Hausa da muke gabatar da shirye-shiryenmu na al'ada Hausa. Muna muku fatan alkhairi. A madadin shi wato wanda ya ke tare da mu, bakon namu a Sarkin Ƙofa, da kuma shi sarkin kakakin Sarkin Bichi wanda shine producer na a garin Kano, sai kuma Mubarak Muhammad shugaban shiri, sai wato Usman Husaini Ismail Baban Sadam wanda shi ya sarrafa mana na'ura, sai ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake cewa insha Allah a tuntuɓe mu a wani shirin. Ma'assalam.